Kai ne ka haɗu da yarinyar da baka taɓa ganin ta ba, ka karɓi namban wayanta a WhatsApp ko kuma kana so ka yi mata magana, ka haɗu da ita. Me too, I don't talk to strangers because strangers are potential friends, but we found ourselves doing so. Ni bana magana da mutane ba mu san su ba, amma wata rana mutane ba mu san su ba suna iya zama alheri. You understand? Maybe in ta yi murmushi sai ka ce mata, "Kai, this your smile is a bomb. It will blast the whole area." Kai, wannan murmushin kin nan ai bomb ne. Zai rusa area nan. Ka ba ta dariya. Sai ka ce mata, "If a stranger brings good luck without Buhari, will you accept?" Idan mutumin da baki sani ba, baƙon mutum ya kawo miki alheri ba Buhari ba, za ki karɓa? Ba zagin Buhari ne ba, ina so in kawo abin da zai bada dariya ne. Kar ka min mugun fassara. If a stranger brings good luck without Buhari, will you accept? Idan mutumin da baki san shi ba ya kawo miki alheri ba Buhari ba, za ki karɓa? Za ta yi dariya. Sai ka ce, "Wow." Sai ka ce, "You sound smart. Which state are you from?" Kai, gaskiya kina da wayo. Ke 'yar wane state ne? Me, I'm from United States of Gombe. Ni ɗan United States of Gombe ne. You understand? Za ta yi dariya. You understand? In a WhatsApp ne, kar ka ci gaba da chatting ɗin. You understand? Ya kamata ka gane cewa kar ka zama too available. Me nake nufi? Idan ka zama too available, kana so ka yi chatting da mace all the times. Kana so ka yi chatting da ita, ka ɗauki kamar minti 30, 40 kana chatting. Za ta ringa ɗaukan ka mutumin ɗan zaman banza wanda bai da aikin yi sai chatting. As ka ɗan yi magana da ita, ka ba da dariya, kun gama, sai ka sauka. Minti 2, 3 ka sauka. You understand? Can anjima ta gane cewa wannan you are a busy man. Kai kana, mace tana son mutum busy wanda yake da busy all the times. You understand? Idan ka zama busy, can anjima irin da daddare ka ganta online, sai ka mata magana. Can da daddare ka mata magana. "I was told I miss your birthday celebrations in my dreams. But anyway, Habibti, I will buy you toys and biscuits, but do not fight over it with your cousin sister." Kai, an gaya mini a mafarki wai na manta ranar haihuwanki, amma ba damuwa Habibti. Zan siya miki cartoons da biscuit, amma kar ki faɗa da ke da cousin sisters naki. Za ka ba ta dariya. Ka ɗauko hanyar ba ta dariya. The moment kana creating abun dariya wa mace, duk abun ya kamata ka fahimce ne, duk abun da yayi yawa yana zama shirme. Kar ka ringa ba da dariya ka zama comedian. In ka zama kana ba da dariya all the times, ba ta ringa ɗaukan ka serious ba. Lokacin da za ka zama serious, za ta ɗauke ka kamar kai you are a comedian. In kai abu kaɗan is okay, kar yayi yawa. You understand? Daga nan za ta sake da kai. Daga nan kuma sai ka tambaye, za ka fara tambaya abin da ya shafi rayuwa. Kamar yadda na gaya muku, in kana tambaya abin da ya shafi rayuwar mace, ita kuma mace kana investing kenan. Akwai abin da ake nufi emotional investment. Emotional investment shine za ka ringa tambayoyi wanda zai ringa sa ta farin ciki, wanda labarin baƙin ciki wanda zai ringa sa ta nadama, wanda za ta ringa yana touching emotions nata. Misali, za ka iya ce mata, "Everybody has lost someone in their families. Whom do you lose that hurt you the most?" Kowa ya rasa wani a family ku, a family su. Wa kika rasa wanda ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa manta ba? Maybe za ta ce ƙaninta, ka ce Allah sarki. Haka rayuwa, wanda muke so wata rana Allah yake ɗaukar rayuwar shi. Dama haka rayuwa yake. Wata rana muna cikin farin ciki, wata rana muna cikin baƙin ciki. To za ki iya tuna lokacin da saboda tsabaragen farin ciki har hawaye zuwa idonki? Za ta ji kuma farin ciki, za ta tuna lokacin da take cikin farin ciki. Wato in ka san yadda za ka taɓa emotions ɗin mace ba, to ka huta. In ka san yadda za ka taɓa emotions ɗinta, ka sa ta farin ciki, ka ɗan ta sa ta tausayi, abin tausayi, ka sa ta farin ciki. Shi yasa suke kallon fim. Duk wannan akwai shi, novels akwai shi. In ka san mata they are emotional beings, suna da rauni. In ka san yadda za ka touching ɗinta ya taɓa ta, za ta je gida, soyayyanka zai boom, zai tashi daga 10% zai koma 95%. Kafin ka ce wani abu, za ka ga lokaci ɗaya yarinya tana son ka. Ba ku jima da haɗuwa ba. Na sha gaya muku cewa gina soyayya a gun mace yana jimawa. Wata kafin ka gina shekaran soyayyanta wata 2, wata kuma wata 5, wata shekara 1, wata kuma shekara 2. Wata sai kana binta, sai ka kai shekara kana binta kafin ta saka maka kanta, ta sake maka ku ringa. Wata kuma sai Fi shekara ma haka. Saboda me? Ba kowane mace bane take saurin, namiji zai ga mace yau ya ji yana son ta, amma ita mace ba haka bane. Sai ta san rayuwanka kaf kafin ta yi soyayya da kai. Sannan another thing da nake so ka fahimta, lokacin da ka gina soyayyanka da kuɗi, to mace za ta ɗauke ka da kuɗi ne. Ka gina soyayyanka, wato temporary love. Temporary love kuma ka ba ta kuɗi, yes, it's good oh, amma akwai lokacin da baka ba ta ba kuma za a samu problems. Saboda ka gina soyayyanka akan kuɗi. Ran da ba kuɗi za a samu problems. Kafin yana da kyau ka yi mace ihsani, amma in kana ba da kuɗi, ta yaya za ka gane ana son ka? Ran da baka ba da ba, ba za a so ka ba. Ka gina soyayyanka natural soyayya, ba wai ka je kana ba da kuɗi ba. Yana da kyau ka yi ihsani, amma in kana yawan ba da kuɗi, ta yaya za ka gane ana son ka? Allah sa mu dace.